Ƙullutu mai fitowa a gefen ƙofar farjin mata, wanda a turance ake kiransa da Bartholin cyst. Za ku saurari wannan bayani ne daga bakin Dr. Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, shugaban kamfanin magani a gonar yaro Herbal Nigeria Limited. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan abubuwan da suka shige muku duhu na lafiya ko matsalolin rayuwa, kuna iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka: 08060606050, ko kuma ku ziyarce mu ta wannan feji www.maganiagonaryaro.com.ng. Darasinmu na yau za mu yi bayani ne akan kullutu mai fitowa a gefen ƙofar farjin mata, wanda a turanci ake kiransa da Bartholin's cyst. Kullutun Bartholin cyst, wanda wasu suke kiransa da Bartholin's ko kuma Bartholin's duct cyst, wani abu ne mai kamar ƙurji wanda yake ainihin wato guntsar ruwa da yake fitowa mace a gefen mashigar farjinta, wanda wasu sukan ce masa anguriya, wasu kuma kawai sukan ce ciwon sanyi. Yana fitowa ne a gefen mashigar farji. Akwai wata 'yar ƙaramar jaka wacce ake kira Bartholin's gland. Amfaninta shine tana ɗauke da wani sinadarin maiƙo da kuma majinar mucus waɗanda suke samar da damshin ni'ima a ƙofar farji, waɗanda ainihin wato suke sanya santsi a lokacin saduwar aure. Jakar Bartholin's gland tana da ƙaramar ƙofa wacce maiƙo da majinan ni'ima da ruwa-ruwa suke fitowa daga cikin wannan ainihin wato fata ko jaka. To abin da yake sanya kumburin jakar, wato Bartholin's gland, har take ainihin wato rikidewa ta zamo kullutu shine wato a bakin farji, wato ƙofa ko mashigan farjin sai ta toshe, sai a samu blockage na ƙaramar ƙofar jakar Bartholin's gland ɗin. Abubuwa da suke sanya toshewar jakar Bartholin, wato causes of Bartholin's gland blockage: na farko akwai toshewar ƙofar Bartholin's gland yana faruwa ne sakamakon wato mace idan tana ɗauke da ainihin wato shetanin aljani a jikinta, musamman jinnul ashik, wanda mace za ta dinga yin mafarkin ana saduwa da ita ta siffar da ta sani ko siffar da bata sani ba. To wannan shetanin aljani shi dama ɗa ne na shaiɗan. Hidimar da yake yi wa shaiɗan shine hana mace aure kafin ta yi aure da kuma raba aure ko kashe aure bayan mace ta yi aure. To sai ya dinga mata amai a mahaifa, yana zuba mata guba a farji, sai ya lalata mata farji ko ya toshe mata farji ma gaba ɗaya, ya zama ko da yatsanta bai isa ya shiga gumba bare mijinta ya sadu da ita, saboda ya hana ta aure, ko kuma mijin ya ji baya son matarsa su rabu, ko kuma ko da yana son ta dole ya rabu da ita tunda ba zai iya jima'i da ita ba, ko kuma zafin wannan kurji da zai fito a wurin ya zama ainihin wato ya hana ta yadda ta yi jima'i da mijinta, hakan har ya janyo ɓacin rai a samu rabuwar aure, Allah ya sauwaƙe. Ko kuma ya saka mata tsuro, ko kuma ya saka mata masifaffen ciwon sanyi wanda baya jin magani kwata-kwata, a yi ta wahala har a gaji a rasa ma yadda za a yi, Allah ya sauwaƙe. Na biyu, yana janyo kamuwa da ƙwayoyin cutar infection ko kuma alamominsa kamar like Escherichia coli, E. coli, Staphylococcus, ko kuma ainihin wato cututtukan da ake ɗauka a wajen jima'i, STIs, an gane, da kuma like kamar gonorrhea da bacteria chlamydia. Idan waɗannan ƙwayoyin cutar suka shiga cikin jakar Bartholin gland, za su iya sanya ta ta toshe.
Daga nan sai ta kumbura ta zamo kullutu a wurin, yadda inda a yi jima'i da mace ta ji zafi, ko kuma ya hana ta jin daɗin jima'i, ya hana mijinta jin daɗin jima'i. Na uku, rashin tsaftar farji, lack of vaginal hygiene, sakamakon rashin yin ainihin wato tsarki bayan fitsari, ko rashin tsaftar farji lokacin al'ada da jinin biki, ko rashin wankewa da canza underwears, ko cushe-cushen magungunan gargajiya, ko wani magani wanda ba a tabbatar da ingancinsa ba game da zamansa a farji. A nan ina jan hankalin mata. Wato shi fa farjin mace kamar ido yake, baya son bako. Bako ɗaya ne naturally Allah ya sa wa mace ya je farjinta, shine wato zakarin namiji. Bayan wannan ba a san mace ta je ta dinga sa abu a farjinta in ba ya zama dole ko ta larura da likitoci suka gane sai an yi haka, ko masani akan lafiyar farjin ba. Hatta muski wasu suna wauta suna cusa shi can ciki, ba a sa muski can cikin farji. Ko hadisin da yi maganan na Aisha tana koyar da mata yadda za su dinga gane al'adansu ya ɗauke, har ma su dangwali muskin su bibbi gurin da jini ya taɓa, sai ta goggoge tana gwada musu, har ta ce madalla da matan Madina da ba sa jin kunyar tambaya a kan wannan gurin ko wannan ɓangaren. To kun ga ai bata sa muskin a ciki, bata ce a cusa shi ciki ba. Sa'an nan kuma ba kullum ma ake so a dinga sawa ba, kamar bayan gama al'ada ne, don gurin zai iya wari ko ya kawo datti, tun da datti ne ya fito jinin haila, to shine sai ake goggogewa, ake goggogewa. Ko in mace ta ɗan yi wanka haka kuma ta shiga ruwan zafi, za ta iya dangwalan muski ta ɗan goggoga gefe-gefen matse matsinta, sama-saman farji, ba wai can ciki ba. An gane? Domin akwai wasu bacteria, su kuma bacteria ne masu taimakawa farjin. Don shi farjin mace Allah ya halicce shi, duk cutar da ta kama shi da kansa yake wanke ta ya fitar da ita. Idan in ya kasa fitar da ita, to shine za a je gaban likitoci masana wannan ɓangaren, sai su ba da shawarwari da abin da ya dace. Alamomin wannan kullutu, wato symptoms ɗinsa, alamun da mace za ta gane ta fahimci cewa ta samu matsalar Bartholin cyst su ne: na farko, ƙaramin kullutu a mashigar farjinta, wato small lump, wanda baya yi mata ciwo da farko-farko, amma idan ya ci gaba da girma to zai fara yi mata ciwo. Na biyu, rikidewar ko kuma ya zamo ciwo, infection. Hakan yakan faru ne idan ƙwayoyin cutar da suke cikinsa suka yawaita ko kuma suka ƙaru. Daga nan sai ya kumbura, ya yi jajazir, ya riƙa yin ciwo sosai, ainihin wato kuma har ya guntsi ruwa. Sa'an nan ya sanya wa mace zazzaɓi ko rashin jin daɗi. Yadda ake gane shi a asibiti, that's diagnosis. Idan mace ta ce ta ainihin wato ta je asibiti domin a duba ta, to likita zai iya tabbatar da cewa abin da yake faruwa da ita Bartholin cyst ne ta hanyar duba yanayin kullutun tare da yi mata tambayoyi akan yadda abin ya faru da kuma neman sanin ko ta taɓa samun irin wannan matsalar a can baya. An gane? A nan ina jan hankalin mata, ku je ku yi karatun lafiya, saboda in mace tana da wannan yanayin dole sai ta cire wandonta, likita ya kalli yanayin nan zai gane Bartholin cyst ne ko kuma wani abu ne daban. Kuma bai dace a ce namiji banda larura a ce namiji ya ga al'aurar mace ba. Akan zo min da cases ɗin nan babu yadda na iya, nakan ji baƙin ciki. Saboda haka don Allah mata ku ringa zuwa kuna karatun lafiya, musamman ɓangaren wato likitanci akan abubuwan da suka shafi mata, domin rage wannan larura ta namiji ya dinga kallon al'aurar mace yayin da zai duba ta ko ya gano me yake damunta. Allah ya sauwaƙe. Yadda mace za ta kare kanta daga faruwar wannan Bartholin cyst ɗin, wato prevention. Mace za ta iya kare kanta daga kamuwa daga Bartholin cyst ne ta hanyar kiyaye addu'o'i na safiya da maraici wanda aka tabbatar da su a sunna da Ƙur'ani.
Kuma suna cikin wato Hisnul Muslim, littafi ne da yake ɗauke da addu'o'i da Allah zai kare ka daga dukkan musibu ma na duniya har ma da na lahira. An gane? Sannan kuma mace za ta ainihin kare kanta daga afkuwar wannan abu ta hanyar tsaftace farjinta a kowane lokaci, ta hanyar yin tsarki da ruwan ɗumi, canza audigar ƙunzugu yayin da take al'ada, wato sanitary pads, akai-akai lokacin al'ada ko jinin biki yayin da ta aihu, canzawa da kuma tsaftace ɗan kamfai wato pants da sauransu. Magani, yadda za a magance wannan matsalan ta Bartholin cyst su ne, zan faɗa wasu shawarwari guda uku, amma wannan na farkon shine asalin maganin. Wato ki haɗa ganyen lalle, lalle wanda kuke sakawa ku kunsa, ki je ki nemi lalle mai kyau. In an samu ɗan Saudiya Islamic chemist, alhamdulillah. In ba a samu ba kuma, to ki nemo normal lalle namu na Hausa tsaftatacce, amma wanda gari bai laushi ba, ganye ganyen tsaka an daka shi kaman tsaki-tsaki kenan, ba fa tsakin lalle ba, wato an daka shi amma bai yi laushi ba. An gane? Kar ya zama gari gaba ɗaya. Sai kuma a nemi 'ya'yan ulba, fenugreek, daidai misali, kuma adadinsu ya zama ɗaya, da kanumfari da tafarnuwa da ganyen magarya. Ganyen magaryan shi ma a daddaka shi ya zama gari, kar ya yi laushi gaba ɗaya. Sai a haɗa su adadi ɗaya, sai a dinga ɗiba ana zubawa a ruwa lita 1 a ɓararraka. In ya tafasa sai a sha, sai kuma a ɗebi wanda za a zuba a baho yadda dai bayan ya ɓararraka za a jira ya huce da ba zai cutar ba. Sai mace ta shiga ciki ta cire wando ta zauna tsawon minti 10 ko 15, sai ta fito. In ta fito ta ɗan shashafa muski a saman gabanta, an gane, da kuma gurin da ƙurjin yake. Da a yi ta yin haka har tsawon kwanakin da da a samu waraka. A dinga gasa wurin da ruwan ɗumi, warm compress kenan, akai akai a cikin yini. Hakan zai iya sanya bakin ƙullutun ya buɗe, kuma ruwan ainihin wato mugunyar da ya taru a cikin wato wurin, daga nan sai a samu sauƙi. Ina fata an gane. Na biyu, zama na uku kai ko, zama a cikin ruwan ɗumi, sitz bath, tare da ainihin wato zuba ruwan garin gishiri kaɗan tsaftatacce a cikin ruwan. Wannan zai iya sanya bakin kullutun ya buɗe, kuma ruwan mugunyar da yake cikinsa ya fito. Na uku, yanka bakin kullutu, incision, ana yin sa ne a asibiti ko kuma ƙwararrun wanzamai wanda suka san irin wannan abun. Wato likita ya yanka bakin kullutun domin ya fitar da ruwan mugunyar da ya taru a cikinsa. Na biyar, yin tiyata, surgical procedure, wacce ake kira marsupialization, domin a cire Bartholin's gland gaba ɗaya. Ana yin hakan ne idan ya zama kullutun yana yawan faruwa da mace kuma yana haifar mata da wasu matsaloli masu yawa, musamman a gidan aure. Na biyar, amfani da magungunan kashe ƙwayoyin cutar wanda a turanci ake kira da antibiotics, domin kawar da ƙwayoyin cutar da suka shiga cikin Bartholin cyst. Wayancan antibiotics na faɗe su na gargajiya a sama, su ne wanda na bada bayani na farko. Akwai kuma na magungunan asibiti wanda in ka je za a iya baka. A duk lokacin da mace ta ga wani abin da bata gane ba a gabanta, to ya kamata ta je asibiti ko ta je gurin wani ƙwararren masani domin a yi bincike a gane abin da ya faru da ita, kuma a taimaka mata ta hanyar da ta dace. Wannan sadaukarwa ce ta musamman daga kamfanin Magani a Gonar Yaro Herbal Nigeria Limited, daga bakin ɗanku kuma ɗalibinku Dr. Abdulrashid Adamu Ɗanbaiwa. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan abubuwan da suke shige muku duhu ɓangaren lafiya ko sha'ani na rayuwa ko zaman aure, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 08060606050, ko ku ziyarce mu ta fejinmu www.maganiagonaryaro.com.ng, ko kuma ku rubuta a Facebook Magani a Gonar Yaro Herbal Nigeria Limited. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa barakatuh.